Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarinmu mai suna Dr. Yishma na marubuciya Hafsat A. Garkuwa, wanda yake zuwar muku a tashar Kajal Hausa Films TV. Tare da ni mai gabatar muku, Hauwa Muhammad Sani. Ji sunan ba ma, Aryan and Aliya. Dariya ta so bawa Aryan, shi ko giyar wake yake sha zai auri Aliya ne? Yace to Aliyan Aryan ƙanwar Yishima aka sace, sai da safe, ina son kai report station ne kafin nayi wani abu. Yace kar ka fita yanzu kan wata banza, ka zauna abunka. Yace banza kuma? Tace zan faɗa ma wanda ya sace Taslim, dan bana son abun so na ya sha wuya. Da sauri Aryan yace ina jin ki, wane? Miƙa Taslim waya yayi yace Najib ne. Karɓa tayi, sallama tayi, yana jin muryarta yace baby na hadda kira na da new number, ina ta kiran number ki a kashe. Tace ayya, na kira ne da sabuwar number domin in faɗa ma bana son ka, na fasa auren ka, ka fita sha'ani na. Da sauri Najib yace me na miki kike shirin zaki azabtar min da zuciya da munanan kalamai wanda zafin su yafi garwashin wuta ƙuna? Taslim tace na faɗa ma dai kawai. A take muryarta ta fara rawa. Yace kiyi haƙuri Taslim, ko me na miki ki yafe min, ki min wani hukuncin, amma zuciyata da gangar jikina ba za ta iya ɗaukan wannan hukuncin ba. Taslim katse wayar tayi don tausayin Najib ya kama ta, hawaye ya cika idonta. Miƙa masa wayar tayi, kira ne ya ƙara shigowa, mai wayar ne ya ɗauka. Yace ina jin ki. Tace ka sallame ta, ta cika aikinta. Yace to maganar kuɗi fa? Tace kar ka damu. Abinda ya bawa Taslim mamaki shine ba wadda zata iya sawa a sace ta akan Najib sai Sabira. Amma ba muryarta ba ne, to wacece kuma? Momin Taslim tana zaune kan sallaya tana miƙa wa Allah kokanta domin har 11:30 ba wani labari kan ɓatar Taslim. Yaya Fat ne ya shigo yace Momi, ki kwantar da hankalinki, na kai report station. Sannan DPO ya bani tabbacin tsananta bincike, in Allah ya yarda zuwa nan da 24 hours zata bayyana. Momin Taslim tace Allah ya sa. Yaya Fat yace amin. Ɗakin sa ya wuce shima, toilet ya shiga yayi alwala ya fito ya tada sallah nafila domin Allah ya bayyana Taslim. Aryan yace ina jin ki. Tace Sabira ta sa aka sace ta. Yace kin tabbata? Tace eh. Katse wayar yayi a fusace ya fita yayi ɗakin Sabira. Sabira, Sabira yake furtawa saboda har ta rufe ƙofa. Bugawa ya fara yi da ƙarfi, a razana ta farka ta taso daga kan gado dan ta buɗe ƙofar tana cewa me kuma ya Aryan ya zo yi ɗakina da daren nan? Buɗewa tayi, saukan mari ta ji a fuskarta wanda ya sa ta wartsake daga baccin da take. Ƙarasa shigowa ɗakin yayi yace ina 'yan mutane? Tace wata 'yan mutane? Yace wadda kika sa aka sace. Ni fa ban sa a saci kowa. Bata ƙarasa ba marin da ya ƙara kai mata yasa ta haɗiye magana. Yace zaki faɗa ne ko sai na ɓaɓɓalla ki? Ta san sarai Aryan zai aikata. Tace na sa za a maida ta. Riƙe kunnenta yayi yace ki saurare ni, yau shine rana na ƙarshe da zaki sake shiga sha'anina da na matata da kuma Najib da Taslim. Yace Allah ya wadaran macen da bata da aji. Ya fice daga ɗakin. Sabiya tace lallai wannan abun da ka min kamar ka ƙara min tsanarsa a raina ne, kuma kamar na auri Najib. Ta koma gado ta kwanta. Aryan ɗakin ya shima ya koma, ita dai tunda yake waya bata kula sa ba saboda ba wannan sha'anin ba ne a gabanta. Ya same ta tayi tagumi, cire mata hannu yayi sannan yace mata ya shawo kan matsalar, tayi haƙuri taje ta kwanta. A daren nan Taslim zata dawo. Ba musu ta miƙe ta kwanta a kan gado. Aryan ma miƙewa daga sunkuyen da yayi, a zaton ta fita zai yi, sai ta ga yana ƙoƙarin hawa gadon ya kwanta. Tashi tayi ta zauna tace lafiya? Langwaɓa murya yayi yace baby na, haƙƙina na zo karɓa. Tace wai ni wani kalar haƙƙi na ci ma? Murmushi yayi ya kwanta, murmushi yayi kwanta in nuna miki. Tace dan Allah ka tashi ka fita ɗakin ka. Aryan yace in kin ga na fita to an bani. Miƙewa tayi ta bar gadon tare da ɗaukan filo da bargon ta shimfiɗa ta kwanta. Dariya ta bawa Aryan kawai dan baya so. Dariya kawai ta bawa Aryan. Kashe wutar ɗakin yayi ya bar mara haske ya kwanta. 12 suka fara.
12 suka ƙara fesa wa Taslim powder cocaine. Take hankalinta ya bar jikinta, suka sa ta a motar da suka ɗauko ta suka maida ta inda suka ɗauko ta suka jefar da ita. Har 12:30 Taslim na kwance kan hanya. Wani maƙocinsu ya dawo daga aiki ya ganta kwance kamar gawa. Dama yana da lambar Yaya Fahad dan suna mutunci, a take ya kira sa. Dama Fahad na zaune yana lazimi, wayarsa ta ring. Ɗagawa yayi, mutumin ya ce masa ya fito waje ga Taslim a kwance kan hanya. Da sauri Fahad ya miƙe ya fita, ko Mommy bai faɗa wa ba ya je inda mutumin ya faɗa masa. Tuntuɓo ta yayi yana ma mutumin godiya. Ɗakin Mommy ya kai ta, tana ganin su ta miƙe tare da yi wa Allah godiya. Tace, "Fahad, ina ka samo ta?" Yace, "Malam Hamza maƙocin mu ne ya ganta kan hanya, shine ya kira ni ya faɗa min." Mommy tace, "Alhamdulillah." Taslim bata farfaɗo ba sai 2:30. Ta ganta kwance ɗakin mominta. Tace, "Mommy." Mommy firgigit da ke bacci Mommy da ke bacci ya ɗauke ta ta farka tace, "Sannu Taslim." "Yauwa Mommy, zan sha ruwa." Tashi tayi ta kawo mata ruwa. Ta gama shan ruwan, Mommy tace, "Taslim, wa ya sace ki?" Tace, "Nima ban sani ba. Kawai da suka kai ni wani gida ne, da wanda ya sa su yi satar ya zo sai ya ce ba ni ba ne, a maida ni yanda suka ɗauko ni. Shine suka sake shaƙa mun powder, daga nan ban san me ya faru ba na ganni nan." Tasnim ta ma Mommy ta ƙarya ne saboda kar a hana ta auren Najib, kuma ta ci alwashin sai ta auri abun son ta. Washe gari da safe Aryan ya bar ɗakin Hishima, wanka yayi ya fita gidan da ya ce Aliya ta je ya nufa, bai fi 15 minutes ba ya isa. Tana zaune a falo yayi sallama ya shiga ya ce, "Aryan, Aryan, Aliyan, Aryan, ya bebin mu?" Cikin jin daɗi tace, "Lafiyarsa ƙalau." Zama yayi ya ce, "Ina so na aure ki a sabuwar shekarar da za mu shiga, kuma ina so muyi tsaftataccen rayuwa, mu haifi yara na gari, saboda so nake muyi auren mutu ka raba." Cikin jin daɗi Aliya tace, "Me kake so a yi?" Yace, "Ina so ki zubar da cikin da ke jikinki ko ki bari ki haife sa sai kiyi jinin istibra'i sai muyi aure, ko ya kika gani?" Cikin jin daɗi Aliya tace, "Zan zub da shi." Murmushi Aryan yayi ya ce, "Ki bari ki haifa, kinga ba kyau zub da ciki, tunda yanzu tuba za mu yi muyi aure. Bai kamata mu ƙara saɓawa Allah ba ko my wife?" Cikin jin daɗi tace, "Abinda kace haka za a yi." Aryan ya ce, "Shi yasa nake ƙara son ki." Haka abubuwa suka rinƙa shuɗewa, rayuwa ta cigaba da tafiya. Yanzu haka auren Najib da Tasnim saura sati 2. Aliya ta kama kanta, ta cire maganar Najib a ranta. Duk randa ta ɗebi ƙawayenta biyu suka je wajen sa ya ci mutuncin ta. A ranar yayi mata abin da bata tsammata ba, dan har mari uku sai da yayi mata. Ƙawayenta suka rinƙa mata tsiya, wai kamar ita babbar yarinya ta zauna wannan gayen yana mata haka. Tun daga ranar ta fara shiga ruwan hankalinta. Tasnim ko Hishima bata faɗa wa wacce ta sace ta ba, duk da ita ma zargin Sabira take, bata tabbatar ba, tunda ba muryarta ta ji ba. Najib kawai tayi ma bayani. Shima Aryan bai faɗa wa kowa Sabira ce ta sace Tasnim ba. Yanzu Aryan ya koma kamar wani raƙumi da akala, dan soyayya da kulawar da yake ba wa Hishima, har wajen aiki yake binta, amma ta ƙi amincewa da shi. Ba wai bata son sa ba ne, kawai tana so ta rama abin da yayi mata ne. Shi kuma yanzu Aryan duk wulaƙancin da ta masa baya gani saboda ƙaunar da yake mata. Haka dai Aryan ya rinƙa bibiyar Hishima sanda ta sauko take kula sa sama-sama. Ranar aiki da safe zai tashi ya shirya ya ce wa Hishima ta zo ya kai ta asibiti. Sai ta ce, "Nagode, ai da can ba kai kake kai ni ba." Wata rana sai ta tafi ya bi ta asibitin. In ta ce, "Malam, lafiya?" Sai ya ce ya zo ganin matarsa ce. Abun son sa ta ce, "Dan Allah malam ka tafi gida, sai na dawo, don yanzu lokacin marasa lafiya ne." Ta wuce ta bar sa a wajen. Haka zai koma jiki ba ƙwari. Wataran in ta tashi daga asibiti zata gansa wai ya zo ɗaukan ta. Wataran ta hau, wataran kuma tace bata buƙata. Haka dai ya ringa kyautata mata har ta sauko. Wata ranar Lahadi ne da misalin ƙarfe 9 na dare, Hishima ne zaune a gaban mirror tana tsantsara kwalliya, don yau kam tayi alƙawarin zata ba mijinta Mijinta kanta, don ita ma tana buƙatar sa a wannan lokacin sanyin da ake ciki. Aryan ne ya shigo da sallamarsa cikin kayan bacci masu taushi, sai tashin ƙamshi yake. Hishima ta amsa masa da murmushi akan fuskar ta, isa gare ta tare da cewa, "Baby na, kwalliya ake min ne?" Hishima cikin shagwaɓa da jan hankali tace, "Mm." Ya sa dariya tare da cewa, "To in kin gama zo muyi sallah raka'a biyu saboda muyi godiya ga Allah. Saboda yanzu Aryan ya zama mutumin kirki." Ba musu Hishima ta ɗauro alwala ta zo suka gabatar da sallah tare da yi wa Allah godiya. Sannan Aryan ya ce ta je ta kwanta, ba musu ta miƙe ta je ta kwanta abinta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Aryan da Hishima suna nuna wa junansu soyayya mai ƙarfin gaske. Yau ne ranar Juma'a, auren Taslim da Najib. An ɗaura aure da misalin ƙarfe 2 na rana a bisa sadaki 100,000. A yau ne kuma aka kai amarya gidan ta. Washe gari Asabar ƙarfe 8:30 aka halarci dinner. Amarya har yanzu amarya ake jira bata iso ba. Da sauri Aryan ya shiga ɗakin Hishima ya miƙa mata wata ƙayataccen riga ruwan blue da touch ɗin pink a jiki. Sai takalmi pink da jaka blue da gyale pink. Yace, "Please sweetheart, kiyi sauri ki shirya, ni kin san yanzu zan fito." Tace, "To."